Alƙalami TV. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin ci gaban shirin littafin Sauyin Ƙaddara na marubuciya Hafsat Rano. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Maryam ta tashi da sauri, Arkel ya bi bayanta. To daga nan insha Allahu za mu ci gaba. Da gudu ta shiga toilet, cikinta ne ya ɓaci shi yasa ta tashi da sauri. Kafin ya ƙarasa ta rufe ƙofar. Buga ƙofar yayi a tunaninsa ko wani abu ne ya faru. Kamar za ta ihu take matsa jikinta, ba ta so ya yi ƙara. Gashi a matse take, gashi ya tsaya a ƙofar yana tambayar ta ko lafiya. Da sauri ta ce, "Dan Allah ka tafi, cikina ne ya ɓaci wallahi." Wata irin dariya ce ta zo masa, sai ya sake riƙe ƙofar yana ƙyaƙyatawa. Ashe gayu ma ana fafatawa? Ganin ya ƙi tafiya, gashi iyakar yadda za ta iya matsewa ta matse saboda ba ta so ya ji ƙarar. Magiya ta ci gaba da yi masa, gaba ɗaya ta ruɗe, zufa kawai take fitarwa ta ko'ina. Sai da ya gama tsokanar ta sannan ya juya ya tafi. Sai ta tabbatar ya tafi sannan ta cikinta ta zuba harkar ta a nutse. Kunya take ji sosai. Bayan ta gama kawai ta watsa ruwa ta fito. Riga kawai ta zura ta fesa turare ta sauko, duk suka zuba mata ido. Ji ta yi kamar za ta harɗe. Ido ɗaya Arkel ya kanne mata, da suka haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta. Sannu duk suka hau jera mata, kanta a ƙasa take amshewa, kunya kamar ta nutse don bata san sannun me ake mata ba. Ummi da ke ta faman fara'a ta ce ta dawo kusa da ita ta zauna. A kunyace ta koma ta zauna, har lokacin ta ƙi yarda su haɗa ido da shi, don ta lura ma har wani farin ciki ya ƙara akan ɗazu. Shi yasa sam ta ki bari ma su yi magana balle ya fallasa ta. Dukkansu sun ba wa Ummi hankalinsu waje ɗaya. Alhaji da ya ɗan tashi amsa waya ne kawai baya wajen. A hankali ta soma da asalin labarin. Abu ɗaya na sani a rayuwata shine na taso a gidanmu muna da matuƙar yawa. Gida ne babba irin gidajen hayar nan masu ɗakuna aƙalla 20. Ni kaɗai ce a wajen Baba Yalwa, da ita na taso na buɗe ido, duk da ta ce min ba ita ce ainihin mahaifiyata ba. A haka na yi rayuwata mai cike da ƙalubale da gwagwarmaya. Duk wanda ya san gidan haya irin wannan ya san ba zai rasa ƙalubale da tashin hankali ba. Haka kuwa aka yi. Wata rana Baba Yalwa suka yi wata rigima da wata mata da ke kusa da ɗakinmu. Rigimar har ta kai su da police station. Aka ba wa Baba Yalwa rashin gaskiya don dama ita ce mai fitina kaf gidan. Dalilin haka ya sa aka tattara mu aka kore mu daga gidan. Ni dai ba zan ce Baba Yalwa ba ta yi min komai a rayuwa ba. Sai dai da ni da almajira bambancin mu kaɗan ne. Kullum ina cikin mummunar shiga, abinci kuwa sai ta ci ta ƙoshi take bani. Haka dai muka harhaɗa muka koma Kaduna da zama daga Niger Mina. Komawar mu Kaduna ne muka haɗu da mutane kala-kala wanda suka fi Baba Yalwa wayewa da komai. A lokacin ne kuma suka zuga Baba Yalwa akan ta kai ni aikatau kawai ta huta da wahala da ni. A take ta amince da buƙatar su. A daren na ga ta koma gefe ta yi waya. Ta daɗe tana wayar kafin ta ajiye, tana mai matuƙar farin ciki da na kasa gane dalilinsa. Washe gari muna tashi da sassafe muka shiryo muka yo Kano. Gidan da ake kai 'yan aiki aka kai ni. Ina kallo Baba Yalwa ta tafi ta bar na yi kuka sosai, haka na haƙura. Sati na ɗaya wata mata babba ta zo ta ɗauke ni. Tun daga lokacin rayuwata ta sake sauyawa, aiki nake babu dare babu rana. Haka na jurewa duk wata wahala. A nan kuma sai Allah ya taimake ni mai gidan ya saka ni a Islamiyyar Asabar da Lahadi. Tun daga lokacin rayuwata ta samu haske, na san addini wanda duk da ban san komai a kai ba. Sosai na sake a gidan, ayyuka da nake sun riga sun zama jikina, bana jin komai. Gashi na fara jin daɗin karatun nawa, shi yasa na sake jajircewa don bana son abin da zai jawo min na rasa karatun. Akwai wata rana na shigo daga Islamiyya kenan, sai ga Hajiyar da ta ba da ni aiki. Gabana ne ya yanke ya faɗi ganinta da na yi. Na san ba alheri ba ne ya kawo ta. Bayan na gaishe ta na je na cire kayan jikina, sai kawai na zauna a ɗakin na kasa fitowa ina jiran tsammani. Ina nan zaune Hajiya ta leƙo, gabana ya sake yankewa. Sai ta gama kallon ɗakin sannan ta ce, "Shirya Indo, tafiya za ku yi, mariƙiyar ki ce ba lafiya. Ki yi sauri kar ku yi dare." Jikina na rawa na tashi na haɗa 'yan kayana na fito muka kama hanya. Sai dare muka isa don mun tsaya a gidan matar. Halin da na ga Baba Yalwa ne ya firgita ni sosai. Ciwon kafa take, kafar ta ruɓe gaba ɗaya, ga wani mugun wari da kafar ke fiddawa.
Haka na ci gaba da jinyarta da kuɗin da muke da shi har ya zo ya ƙare. Daga nan kuma na shiga gararin rayuwa. Na rasa yadda zan yi da ita, gashi ko abincin da za mu ci da ƙyar muke samu. Ranar da ciwo ya ishe ta ne ta saka ni kiran wata kira mata wannan matar. A handsfree na saka mata wayar, sai da ta yi ringing sannan ta ɗaga. Gaishe ta Mama Yalwa ta yi cikin tsananin ciwo. A daƙile take amsa gaisuwar kamar za ta kashe kiran. Lafiya Yalwa, akwai matsala ne? Akwai Hajiya, jikina ya ƙi daɗi. Komai na iya faruwa da ni. Shi yasa na kira ki ki zo ki ɗauke ta. Bana so Allah ya kama ni da laifi. To, kin kusa tafiya kenan. To a gaskiya ni dai ba zan iya zuwa ɗaukar ta ba. Kina ganin da ƙyar na samu na koma gidana. Ki san dai yadda zaki yi da ita tunda ta riga ta bar hannuna yanzu. Ba zan iya yin wani abu a kai ba. Dan Allah ki taimaka Hajiya, yarinyar nan a bar a tausaya mata ce. Ni dai na yi nadamar abin da na aikata wallahi. Ka ki zo ki ɗauke ta ki mayar da ita wajen iyayenta. Zancen kike so, na gama magana ta, sai an jima. Shikenan, tunda haka kika zaɓa zan kawo ta har inda kike. Sauran bayanin sai ki nemi yadda zaki yi. Tana kaiwa nan ta yi min alamar na kashe. Kashe kiran na yi, na ƙura mata ido ina neman ƙarin bayani. Bata ce komai ba ta nuna min wata babbar akwati. Miƙo ta kinji? Ta ce. Tashi ne na ɗauko. Kallon akwatin ta yi, ni ma na kalla. Wannan ita ce komai naki, ita ta ƙunshi duk abu da ya shafe ki. Na cutar da ke sosai. Na taimaka wajen kashe miki rayuwa, amma dan Allah ki yafe min. A yadda take maganar da ƙyar ne ya sa na ce ta yi shiru kawai. Fita waje na samu wani waje na zauna na yi kuka na. Kukan rashin mafita, kukan rashin gata, ba ni da kowa sai Allah. Haka na yi mai isata na share hawaye na na yi shiru. Ciki na koma na tarar har ta yi bacci, ashe baccin tafiya ne, baccin da ya tafi da duk wani sauran farin ciki na. A ranar na yi kuka kamar ido na zai makance, na riga na san tabbas rayuwata ta gama yawo, bani da kowa, bani da komai, ban san inda na kama ba. Bayan rasuwarta sai na fara tunanin yadda zan riƙe kaina. Duk inda na ji labarin masu kawo 'yan aiki na sai na je ko Allah zai sa na samu. Sai da na sha baƙar wuya sannan na samu aiki a wani gida. Zuwa na gidan nan shine asali ko tushen duk Zuwa na gidan nan shine asali ko na ce tushen da ya saka duk abin da ya faru yanzu ya faru. Tun bayan zuwa na gidan komai ya canza. Bayan fuskantar ƙalubale da na yi ta fannin yaran gidan, Mairo ita tafi kowa bani matsala. Kyara da wulaƙantawa babu wanda ba ta yi min. Duk da cewa na girme ta, amma hakan bai saka ta ɗaga min ƙafa ba. Haka ne ta haƙuri saboda idan ma na yi fushi ba ni da inda zan kama. Gida ne babba, gida irin family house. Yaran da yawa iyayensu ba sa gidan sai dai matan uba. Shi yasa babu wata gamsasshiyar tarbiyya a tattare da gidan. Ni dai na kama mutunci na, bana shiga sabgar kowa, aiki na kawai nake yi. Akwai wata rana da saurayin Mairo ya zo, bayan ta je wajensa sai ta buƙaci na kawo masa abin sha. Ba a san raina ba na ɗauka na kai masa. Tun daga ranar shi kenan sai resho ya juye wa mujiya. Wannan shine asalin abin da ya haɗa mu da ita har ta ci alwashin ɗaukan fansa tana ganin mun ci amanarta. Duk da da farko ni kaina ban amince ba, ganin yadda kowa na gidan ya juya min baya har ana shirin korata. Yasa na amince. Haka aka yi aure ba ta na tare na bar Kaduna na dawo Kano. Ashe ban sani ba har lokacin abin bai bar zuciyarta ba. Wannan shine babban dalilin da ya saka ta shigowa rayuwarmu, ta tarwatsa mu, ta tarwatsa dukkan farin cikinmu. Duka falon babu wanda jikinsa bai yi sanyi ba a labarin Ummi. Alhaji ne kawai bai ji komai ba saboda ya riga ya san komai. Sai kuma Arkel da ya nuna kamar bai san ma me yake wakana ba. Dukkansu sun yi shiru, kowa na tunanin wannan al'amari. Kan Arab a ƙasa cikin tararradin abin da zai tarar ya ce, Ummi. Murmushi ta yi, kar ka damu, abu ɗaya da ya faru, babu abu ɗaya da ya faru da kake tunani. Allah ya duba zuciyarmu, ban cuci kowa ba. Allah ba zai bari irin wannan abun ya faru da mu ba. Dukkan shi shirinta ne, ita ta shirya komai, ita ta tsara komai don ta ɗauke hankalin kowa daga kaina. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke, farin ciki ne yake ratsa dukkan ƙofofin jikinsa. Abin da ya daɗe kenan yana dako a ransa, abin da ya hana shi walwala da jin daɗin rayuwa ma baki ɗaya. Ɗaki Ummi ta shiga ta fito da akwatin, duk wasu abubuwa masu muhimmanci na ciki ne banda takarda guda ɗaya. Sama ko ƙasa ta duba takardar nan babu ita. Kayan aka sauke komai amma babu. Kallon su kawai Arkel yake har aka gama bai tofa komai ba. Tuno da inda ya ajiye takardar yayi, lokaci yayi da amfaninta zai tashi. Sai ya sake zara zamansa kawai yana ji ana neman ta, ya riga ya san babu wanda yadda za a ganta. Hotuna ne guda biyu a cikin kayan, wasu maza ne masu kama ɗaya cikin shigar Fulani. Ɗaya ya rataya sanda a kafaɗarsa, hoton irin black and white ɗin nan ne, gashi yayi mugun daɗewa. Motsawa Ummi ta yi ta sa suka yi sannan ta ce, Wannan shine Arkel, sannan wannan gashi nan kowanne an rubuta sunansa a ƙasan hotonsa. Wannan hoton shi kaɗai nake da shi da ya rage min, da shi ɗin ma ban sanya aka yi na same shi ba. A cikin kayan nan da Baba Yalwa ta bani ne na gansu. Na san dai yana tattare da wani abu game da ni. Hakan yasa da na haife ku na sa muku sunan. Muhammad shine sunanku, Arkel kuwa da Arabu inkiya ce. Na yi hakan ne don wata rana Allah zai ta hanyar sunan ku samu wani nawa, in samu wani nawa. Suna ne da ba kowa ya san shi ba, hasali ma sunan Fulani ne. Wannan tunanin ne ya saka ni kiran ku da sunan. Ko da za a zo a saka ku a makaranta, ni na saka lallai a saka muku sunan. Ina fatan wannan dalilin ya haɗa ni da ahalina, dangina kamar kowa. Duk sai suka kalle ta cike da tausayawa. Maryam sarkin kuka sai share hawaye take don ba ƙaramin tausayawa Ummi ta yi ba. Kowa sai da ya yi magana a wajen amma ban da Arkel. Ko da aka ce yayi sai ya nuna ma ba yanzu ba, akwai abin da yake so ya ƙarasa. Sai kawai aka ƙyale shi aka tafi cin abinci da sallah ganin lokaci ya ga. Bayan kwana 2. Sai da ta sauke komai na wardrobe ɗinta, kallonta yake ta gefe yana so ya yi dariya amma sai ya dake. Ranta duk babu daɗi haka take ta sake mai da kayan ta jera su ba tare da ta san dalilin da yasa ta sauke ɗin ba. Tana zuba na ƙarshen ya ajiye wayar hannunsa ya taho a hankali ya rungume ta ta baya.